Wanda ya ƙwato Banu Isra'ila daga zaluncin Falasɗinawa. Kasan a da fa Falasɗinawa sun zalunci Banu Isra'ila.
Su Falasɗina.
Falasɗinawa da kake gani, kai tsofaffin azalumai ne su ma.
To, yanzu ramo gayya suke musu.
Sun zalunci Banu Isra'ila fiye da inda baka tunani. Palestine.
To.
Eh mana, sun zalunci Banu Isra'ila sosai.
A tarihin su zamu
A tarihi. Kuma sannan Banu Isra'ila din bin Allah suke su kuma. Su kuma sannan Falasɗinawan kafirai. Aka ci gaba da kai mata hari, to fa za ta ci gaba da enrichment. Yanzu tana da 60 a da suka ce. So da ka za ta mai da shi 90. So da kaga akwai yiwuwar ta mai da shi 90 ya zama makamin nukiliya ko nuclear bomb ko kuma nuclear weapon. Haka Ibrahim Raisi ya faɗa. Barazanar da yi. So da haka akwai barazana har yanzu. Domin su kansu Iraniyawa sun san yaƙi bai ƙare ba. Gashi nan in ka je yanzu Iran, zaka ga yara 'yan shekara ƙasa da 14, maza da mata, suna zuwa ba su shiga aikin soja. Under age fa, shekarunsu ba su kai ba, amma su suke shiga aikin soja. Idan an ba su haƙuri, an ce a ku haƙura, sai su sa kuka saboda kishin ƙasa, saboda kishin ƙasarsu. Kuma za ka ga yanzu 'yan Iran mafi akasari idan za su fita fagen daga, Shazali, wankan gawa suke su fita.
Kai eh.
Wankan gawa. Mutumin da ya wankan gawa ya fito, ai kaga shi kansa ma wani makami ne ma. Shi kansa wani makami ne bayan makamin da zai je ya ɗauka ya amfani da shi, kansa makami ne. Saboda haka gaskiya Iran suna da haɗari, kuma a yankin nan akwai haɗari. Isra'ila akwai naci akan manufarsu ta Isra'ila Kubra. Iran akwai naci akan tsayawa akan wato sawayensu, ba za a yi colonizing ɗinsu ba, ba za a yi musu yadda ake so ba. Su ma ƙasa ce mai cin gashin kanta, mai yancin kanta, kuma ƙasa ce mai son ta liberating ɗin gaba ɗaya yankin, ma'ana ta 'yanto gaba ɗaya yankin Gabas ta Tsakiya daga mamayar Isra'ila. So da haka gaskiya yaƙi ba zai ƙare ba, kuma gashi nan alamu sun nuna an ci gaba da gwabza tsakanin ita Iran da ita a Isra'ila. Duk da Amurka ta ce a ita ta ja baya, babu ita, to za ta taimaki Isra'ila fa.
Yanzu yaƙin tsakanin Iran da Isra'ila ake.
Eh, to amma Amurka kuma tana bawa Isra'ila ababen mako ko kuma intercepting din a missile, tana ba su wannan Sa'ad da Patriotic missile system, suna ba Isra'ila su kakkaɓo a ababen harba da Iran ta harbawa ita a Tel Aviv cikin Isra'ila. So da kaga Amurkan tana ciki kenan, tana ciki kenan. So da ka yaƙi fa bai fa ƙare ba. Kuma wato mutane ne mafi akasari ba su assessing ɗin Isra'ila ba. Isra'ila fa tana da mugun haɗari. Ka san haɗarin Isra'ila? Bayan makamin nukiliya da take da shi da ake faɗa guda 90, wanda ta fara kera tun 1967 fa, 67 ta fara mallakan makamin nukiliya, yanzu tana da guda 90 a Negev, a Dimona nuclear site ɗinsu kenan, guda 90. To Isra'ila, ka san da sun ma ƙi faɗar suna da makamin nukiliya ko ba su da shi. Wani ne Mordecai Vanunu, ka gane, wani ɗan jarida irin ku journalist, shine ya fito ma ya faɗa, har sai da ma aka tsare shi.
Shi bincike.
Shi bincike ya faɗa, har sai da ma aka tsare shi. Daga baya ma kawai ta zo ta faɗa, eh, tana da makamin nukiliya ɗin. To haɗarin da take faɗa na Isra'ila, wato akwai wani tsari da suka yi, wato abin da suke cewa Samson option. Samson option. In an ce Samson option, Samson ɗin ai wani jarumi ne a cikin Attaura. Samson da Larabci Shamunu. Wasu malaman ma sun ce annabi ne, Annabi Shamunu. Wasu malaman sun ce annabi ne a cikin Qisasul Anbiya na Ibn Kasir, Shamunu. Ka gane? To Shamunu shi suke cewa Samson. To wani jarumi ne wanda ya kwato Banu Isra'ila daga zaluncin Falasɗinawa. Ka san a da fa Falasɗinawa sun zalunci Banu Isra'ila.
Su Falasɗina.
Falasɗinawa da kake gani, kai tsofaffin azalumai ne su ma.
To, yanzu ramo gayya suke musu.
Sun zalunci Banu Isra'ila fiye da inda baka tunani. Palestine.
To.
Eh mana, sun zalunci Banu Isra'ila sosai.
A tarihin su zamu
A tarihi. Kuma sannan Banu Isra'ila din bin Allah suke su kuma. Su kuma sannan Falasɗinawan kafirai ne.
To.
So da sun zalunci Banu Isra'ila sosai. So da sai Allah ya dinga turo da Banu Isra'ila jarumai waɗanda suka kwato su daga mamayar Falasɗinawa, daga zaluncin Falasɗinawa. Alal misali, Annabi Dauda, Alal misali wanda suke cewa Gideon, alal misali shi Shamunin, Samson, duk waɗannan wasu irin, ka gane, jarumai ne da suka kwato Banu Isra'ila daga zaluncin Falasɗinawa. To nan ina magana ne akan shi Samson, ma'ana Shamunu. Shi kamar da na faɗa, wasu da yawa malamai sun ce annabi ne a cikin Qisasul Anbiya. Kuma wato Allah ya masa wani baiwa. Shi akwai wata ta'ada, wata al'ada ta Banu Isra'ila: idan an haifi yaro, ba za a ba shi duk wani abu da yake na maye ba, da duk wani abu wanda Allah baya so, kuma za a keɓe shi gefe guda tun yana yaro, tun yana jariri. Mahaifiyarsa tana ta ibada, tana koya masa ibada, kawai tashi a harkar ibada. Wannan tsarin, wannan al'ada ta Banu Isra'ila ita ake kira Nazirism. Nazirism ma'ana yaro zai tashi ya zama Nazarite, Nazirawa, kabilar Naziranci. Kawai an keɓe shi ne saboda ibada. To wannan aka yi masa yana yaro. So da haka da ya girma sai zama bawan Allah. Ka gane, ɗan kabilar a Dan ne, sai zama bawan Allah. Zai zama bawan Allah. To baiwar da Allah ya masa shine idan da gashi ɗaya a kansa, gashi guda ɗaya, to ko rundunar mutane nawa ce ba ta iya nasara a kansa ba.
Inda da gashi.
In dai da gashi a kansa. Idan kuka iya nasara a kansa, to babu gashi a kansa ko ɗaya. Amma dai gashi guda ɗaya ya yi tsiro a kansa, ko ku nawa ne, ko ku 100,000 nawa ne, ko ku miliyan nawa ne, Shamunu zai gama da ku. Ƙarfinsa yana jikin gashinsa. To shi ɗin a gurguje akwai tarihinsa a cikin Attaura. Ya je ya yi faɗa da Falasɗinawa, ka gane ko? Sun kama shi daga ƙarshe saboda wani abu da ya faru, suka ce an yaudare shi, wata mata ta yaudare shi da Laila, har aka Falasɗina suka ciccire masa idaniya. Kuma daga ƙarshe aka zo aka ɗaure shi don a kawo shi ya yi wasa a wani fili da wani bene da ya je ya riƙe filolin benen, ma'ana a dirkokin benen kenan, ya riƙe da hannunsa. Sannan gashinsa ya daɗa dawowa, sai ya ja da ƙarfi, sai da halaka dubban Falasɗinawa gaba ɗaya. Ma'ana da ya riƙe duk sai aka yi rusau gaba ɗayansu suka mutu. To abinda Isra'ila take nufi da Samson option shine ta tara wasu makamai na nukiliya, ba waɗancan guda 90 ba fa, a nan wasu makamai ne na nukiliya na musamman ta aji a ƙarƙashin wannan Samson option. Ma'ana yadda ya riƙe wannan bene duk aka mutu da dubban Falasɗina, aka yi rusau gaba ɗaya, aka mutu gaba ɗaya, mutuwar yawa kaka. To haka su ma suka tanadi wannan Samson option, makamin nukiliya wanda in suka ji wuya su ma za su yi uwa da wabi, kowa a Gabas ta Tsakiya zai mutu. Kowa za su harba, duk Gabas ta Tsakiya ta tashi.
Idan aka takura.
In aka takura suka rasa yadda za su, suna da wannan Samson option. Kamar yadda ya rungumi wannan gine-gine aka yi ruso gaba ɗaya aka mutu, to haka za su yi Gabas ta Tsakiya da wannan Samson option din da makamin nukiliya, duk Gabas ta Tsakiya ta tashi.
To shine Shine zaɓin da su ma suka
Shine hadarin Isra'ila. Eh, shine hadarin su. To ban sani ba ko su ma Iran suna yin Khaibar option, ban sani ba.
Shi kuma Khaibar.
Amma dai Eh, amma dai Iran a Isra'ila ta yi wannan tsarin. In suka ji wuya suka rasa da za su yi, duk Gabas ta Tsakiya za ta tashi.
To su kuma wanne ne Khaibar ɗin?
Khaibar su kasan ai a Iran kullum suna kula da yaƙin Khaibar, inda Sayyidina Ali ya yi jarumta. Saboda aqida su irin ta Shi'a, ka gane ko?
Khaibar, Khaibar.
Saboda haka Khaibar, saboda haka duk wani abu makami babba za su ce masa Khaibar, ka gane ko? Saboda a yaƙin Khaibar Sayyidina Ali shine komanda, kuma ya jarumtar da ba a taba nunawa ba, ka gane? Kuma Yahudawa yawa akan Yahudawan Banu Nazir aka yaƙin, kuma Yahudawan ya kace kace da su, ka gane? To shine su ma wata za su iya samar da Khaibar option ko kuma something like that irin wannan. Amma dai Isra'ila suna da Samson option, kuma yana da mugun hadari, kamar yadda Rasha suke da dead hand system. Rasha dead hand system, za ga hannu ne haka ƙato, duk kwamfutoci ce, a computers ne duk a jiki, ka gane, na nukiliya. Kuma makamin nukiliyan da yake sarrafa a ƙarƙashin ƙasa guda 32,000, 32,000. Idan ka kashe kowa a Rasha, an kai nuclear attack, an kashe kowa, ba mutum ko ɗaya a Rasha, shi wannan dead hand system ɗin yana da sensor daga ƙasa, zai sensing ɗin daga ina makaman suka zo Rasha da kansa. Kuma an yi automating ɗinsa, shi ma zai tashi ya harba, su ma makaman su tafi inda waɗancan makaman suka to, shi ma makaman sannan za su je su halaka kowa da komai, ka gane? So da in ma babu kowa a Rasha baka ci lallai ba. Dead hand system an tsara shi, Wato an yi automated ɗinsa, zai iya rama da kansa, zai sensing inda makaman suka zo, zai koma shi ma ya rama.
Ko ba kowa kenan.
Ko ba kowa.
Shi da kansa.
Eh, ai shine dead hand ɗin, ma'ana babu kowa kenan. System ɗin hannu matacce, ka gane, zai harbo su daga inda aka kawo masa hari aka kashe mutane, shi ma zai sansana inda suka fito makaman, shi ma zai je kai musu hari. Saboda haka ba za ka sha ba. Saboda haka Rasha suna da dead hand system, Isra'ila suna da Samson option. Saboda haka akwai haɗari a Gabas ta Tsakiya. Shi yasa gaskiya sai an tashi a tsaye. Rigimar Gabas ta Tsakiya ba ƙaramar rigima ba ce, rigima ce da za ta iya shafar duniya gaba ɗaya, kuma ma ta shafi duniya gaba ɗaya ta harkar aikin soja, makaman soja, makamai kenan, ta harkar kasuwanci, ka gane ko, ta harkar siyasa. Yanzu Larabawa abin da suke so, kamar yadda shi sakataren harkokin wajen Amurka, akwai wani Marco Rubio, ya ce Majalisar Ɗinkin Duniya lallai in tana son ta amsa sunanta Majalisar Ɗinkin Duniya, to ta je ta saka tsari a zirin Hormuz, a hana Iran yin abin da ta ga dama da zirin Hormuz. In ba haka ba, gaskiya ba ta cika Majalisar Ɗinkin Duniya ba. Haka sakataren Amerika yake faɗa.
To za ta iya din yanzu?
Marco Rubio ba ta iya ba ne, shi yasa yake faɗa. In har da yiwuwar zai yiwu, ana tuna Amurka ba ta yi kafin ma ya kai wannan korafi Majalisar Ɗinkin Duniya. Ashe yanzu yana kira ne Majalisar Ɗinkin Duniya ta zo a san yadda za a yi da Iran akan zirin Hormuz, domin Larabawa sun kai ƙarar Iran cewa su yanzu ba su ƙara yadda Iran ta ci gaba da mallakar zirin Hormuz ba, saboda tattalin arzikinsu yana cikin haɗari. Domin ka sani fa, a yan waɗannan kwanakin fa Iran ta kai hari Qatar da United Arab Emirates da Bahrain da Saudi Arabia. Iran ta kai hari wuraren nan domin me? Domin Amurka sun dawo da bases ɗinsu, ma'ana sansanoninsu a waɗannan ƙasashe da aka rusa, yanzu sun dawo da su. Larabawa sun ƙara ba su wato base ɗin, sun ƙara ba su dama, suna nan suna kama kamai, ka gane, suna installing, ka gane ko, ana da gina bases ɗin.
To shi sa Shi sa suka ƙara rusa.
Kaga yaƙi fa bai ƙare ba. Eh, kuma su yanzu kaga abin da ma suke faɗa, akwai wani waje da ake cewa Fujairah a nan a United Arab Emirates. So suke wai a yanka route, ma'ana hanya, ka gane, daga Fujairah a yanka ta inda za a ɗauko mai da gas, ka gane ko, daga Abu Dhabi zuwa a Sea of Oman, ma'ana ruwan Oman, ba tare da an bi ta zirin Hormuz ba. So yanzu abin da suke so su yi kenan, ta Fujairah za su yanka hanya su Larabawa, ko da sun ga Iran ta mamaye zirin Hormuz, to za a yanka wata hanya ta Fujairah wacce in an ɗebo mai daga United Arab Emirates, UAE kenan, a Abu Dhabi, sai a shiga da shi ta wato ruwan Oman, shi kenan a fita da shi. Abin da yanzu suke so su yi kenan, saboda gaskiya a can Iran ta babbake a zirin Hormuz. So da haka akwai rigima tana nan har yanzu ta tattalin arziki da kuma rigimar wato abin ta shafi a harin soji tsakanin Iran da Larabawa, waɗannan ƙasashe guda huɗu kenan, da kuma Iran da ita Isra'ila da ma Amurka.
AMC Hausa, hasken al'umma.